Biyo bayan kwashe kwanaki 5 zuwa 6 da aka yi cikin dokan hana hawa babura a jihar Kaduna sakamakon rashin tsaro, to wasu al'umma sun fara kokawa ga masu haya da keke napep da motoci, inda a cewar su kakansu ne ta yanke saka, inda tuni suka ƙara kuɗaɗen ababen hayansu. To mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin al'umma, ga yanda zantawa tamu da su ta kasance.
Sunana Usman Kabir Bako. To gaskiya tsakanin da Allah, yanzu dai daga Rigasa nake. Zan je kasuwa, Central Market. Zan je kasuwa.
Me ya kawo wannan tattaki a kafa?
To alhamdulillah dai, kai mun gode ma Allah. An ce ko bakin kura kake sai ka gode ma Allah, amma gaskiya babu daɗi. Abin da yasa tun daga Rigasa nake tahowa a ƙasa, ina tahowa, ina tahowa, ina neman mai abin hawa, ba na samun abin hawa, ban samu abin hawa ba. NAPEP ɗin duk inda suka zo sai ga a cike. Ina da abin hawa, ba wai ban da abin hawa ba, an hana mu hawa abin hawan mu. Kuma masu ahun, masu NAPEP ko masu bus ɗin, su ma sun ƙara ma abin hawan su tsada. Wannan abin gaskiya tsakanin da Allah ba bai ji ba daɗi, saboda in kai ka iya jurewa, akwai wanda ba za su iya jure tafiya ba. Ni yanzu in banda ma na ganka, saboda na ga ina dan ganin ka a TV da waye da sauransu da wayansu abubuwa, da baran tsaya ba, saboda na san kai dan jarida ne. Saboda ni yanzu abin da ke gabana ma ya fi ƙarfi na. Gaskiya wannan abin da ake faruwa da kunci da wayansu abubuwa duk ba shi ya kawo wannan abun ba. Amma mu dai ku gaya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna ya duba cikin wannan abin, saboda laifin wani bai kamata ya shafi wani ba. Kuma wannan abin da aka yi, ina ganin ba shi ba ne maslaha. Su sun san maslaha, a zo a zauna da jami'an tsaro da wayansu abubuwa, a dudduba a ga inda ya kamata a ce an yi waye da waye, amma ba wai ɗauke mana network ba a zuwa inda bai shafe su ba, kamar tsakiyar gari yanzu, garin da kasuwa da wayansu abubuwa, tattaki da ake da abubuwa, wallahi bai dace ba. Ka ga mai ciki, ka ga mai ruwa. Ka duba shekaran jiya wacan an tashi kasuwa babu abin hawa, ga hadari ya haɗu, duka ruwa haka ya mana duka. In ka juya za ka ga ƙaninka, za ka ga yayanka, za ka ga babanka, za ka ga kowa da kowa. Wannan abun bai daɗi ba tsakanin da Allah. Gaskiya ina kira, ina ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ƙara duba wannan abun, a ji tausayin mu talakawa.
Sunana Abubakar Salisu, kasuwan Bacci, Baban na Abba Plaza. Gaskiya abun sai addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Na tako da kafa, amma daga baya na samu keken nan.
To amma da gaske ne an ce masu keke napep ɗin sun ƙara kuɗin?
Gaskiya haka ne, sun ƙara kuɗi. Wanda bai kamata kuma ya su yi haka ba. Ya kamata a ce sun tausaya wa al'umma, saboda ita rayuwar nan su ma wata ran haka za ta iya samuwa gare su. Amma muna roƙon mai girma gwamna da duk hukumar da ke da hannu a wannan al'amari su tausaya wa masu abubuwan hawa masu zaman kansu, ba wai 'yan acaɓa kaɗai ba, saboda akwai masu kai yara makaranta, akwai kuma masu wasu uzurori wanda ya kamata a ce suna samun damar yin uzurorinsu da abin hawansu. In ma lokaci ne za a ɗan ƙayyade masu, ko zuwa ƙarfe 10 na dare ne, to a ce ba a son a ga mashin na yawo, to wannan da sauƙi sauƙi. Amma a ce gaba ɗaya an hana hawa mashin, ya kamata a duba a tausaya wa talaka. Ai wannan yana daga cikin halin mafi yawancin mu 'yan Najeriya, kowa ya samu dama sai ya gallaza wa ɗan uwansa. So muna fatan su ma su tausaya, bai kamata su riƙa haka.
Mun ji ta bakin masu haya da keke napep game da wannan zargi da ake musu.
Sunana Naziru Abubakar. Wannan zargi gaskiya ne, saboda na ɗauki fasinja da dama sun bani kuɗaɗen su akan nan ba na ba su canji. Na ɗauki kuɗi yadda nake aiki na, ban ƙara ko naira ba. Sun mun koke, abokan aiki na sun ƙara, ya ni ban ƙara ba? Sai babu abin da zan ƙara, domin dole ka tausaya ma wanda bai da shi. Ko da ba a hana acaɓa ba, tun ma kayan a hana acaɓa muna gani wasu ba su da kuɗin da za su hau abin acaɓan nan, wani zai tarbe kai sai ka taimake shi. Balantana yanzu an hana, to wani na da kuɗin da zai je inda zai je, wani kuma bai da shi. To ka ƙara kuɗi akan yadda ake yi da babu tausayi, babu rahama a cikin wannan al'amari. Wannan ba shi bane ɗan adantaka, ba shi bane ba adalci. A gaskiya yanzu ana yin aiki sakamakon babu 'yan acaɓa. Duk inda kai kana samun fasinja za ka ɗauka, sai dai in mutum ba zai aiki ba.
Suna Lurwani Sada. To gaskiya shi al'amarin mutane kowa ne da yadda Allah ya zuce shi, amma ni gaskiya tsakani da Allah yadda muke ɗaukowa haka muke ɗaukowa. Amma wasu ne da suke yayatawa a teburin mai shayi kawai suna cewa ana ƙara kuɗi, amma idan kai ba ka je ka gani ba za ka taɓa tabbatarwa ba. Duk wanda ya tabbatar shine zai bayanin cewa ya tabbatar da ana ƙara kuɗi, amma mu ba ma ƙara kuɗi. Sai dai wanda suke kaman aiki express su ne za a ce suna ɗan ƙarawa, saboda 'yan tasi su ma suna ƙarawa, amma ba wai cikin gari ba. Ka san halin da ake gani, ni dai a yadda nake gaskiya zuciyata ba na tunanin ƙara ma wani.
Sai dai kowa ne da irin zuciyar da Allah ya yi shi, amma gaskiya ba mu karawa.
Idan aka ce za ka yi ma masu ƙara wannan kuɗaɗen keke napep wato nasiha, me za ka ce?
To ni dai abin da zan ce musu, ji tsoron Allah, saboda kowa na Allah na iya jarabta shi, saboda ita rayuwa kakka ga Allah ya baka dama, kai amfani da daman nan ta hanyar kirki, kar ka yi da ita ba hanyar kirki ba. In kai hanya ba hanyar kirki ba, to kai ma fa Allah zai iya jarabta ka, ka dawo irin yadda kake ganin wannan shi ma yana tafiya a ƙasa, kai ma za ka iya tafiya a ƙasa.
Sunana Isa Musa, ciyaman ɗin Zirin Gaza na keke napep.
Na fi yawa daga cikin al'umma suna zargin cewa fa masu keke napep ɗin nan fa da ganin wannan abun kun ƙara ma wato keke napep ɗin kuɗin hawa daga wuraren da ake kai mutane. Me gaskiyan wannan zargi da ake?
Wallahi har yanzu mu dai shashin da muke aiki a ₦50 nan da yake, ko da kaya suka tashi ma ba mu ƙara musu kuɗi, kuma har yanzu zuwa Rafin Guza ko su ka tambaya ₦50 ne muke ɗauka, har yanzu ba mu ƙara ma. Duk inda ake bi nan ba inda aka ƙara. Babban hanya ma da ake bi wasu suke bi, wallahi ba wanda muka ji ya ƙara kuɗi, saboda fasinjan mun san suna cikin wani hali, mu ma muna cikin wani hali, kuma muna duba rayuwar yadda take ne, ba mu ƙara ba har yanzu wallahi, mu dai a yan keke.
Da fatan za a ci gaba da sassauta ma al'umma a kowane lokaci. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.